Wannan daula ta Saudiya da kuke kallo da ake kallanta a duniya, babbar daula, abin da ya kafa ta irin wannan tunanin ne. Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda ake danganta mu da shi, mu ahlu suna ce, yan ɗariƙa suna ce da mu Wahabiyawa. Shi wannan Muhammad bin Abdul Wahab ɗin, ma'ana masu bin karatun Abdul Wahab, na'am, mu Wahabiyawa ne. Sai mene? Ku ta faɗa, ku cika lasifika, ku je kuma manna ko ina, mu Wahabiyawa ne. So what? Ku kuma Tijjaniyawa ko? Mu Wahabiya, ku kuma Tijjaniyawa. Sai a zo a kalli kowa a ga me nashi. Mai Tijjani tsinana a duniya? Wace aure tsinana a duniya? Shirkar da yada da bidoyi. Ina fatan fahimta. To da aka zo Saudiya a lokacin kace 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 take nan, sarauta masarauta kaza, kamar nan zan sai mu ce ma masarauta ce mai zama kuma ba ruwanmu da lardin Kano. Kano masarauta ce ba ruwanta, kuma yaƙe-yaƙe da garat da shan giya da fasikanci da shirkoki da bautawa har gumaka an ga bautawa a lokacin. Amma sarkin Saudiya na wannan lokaci din, labari ya kai mashi Muhammad an ya tashi yana reformation, yana wa'azi, yana wayar da kan mutane, yana faɗa da shirka da bid'o'i a wannan lokacin. In ya je nan a kore shi, in ya je nan hijira, har suka da sarkin Saud a wannan lokacin ya amshi da awashi. To daga wannan lokacin ne Allah ya kawo albarka ƙasar Saudiya. Suna rarrabe, amma albarkacin haɗuwar wannan basarake da wannan malami Muhammad bin Al-Wahab shi ne kake gan Saudiya a wannan halin da ke ciki. Shine duk wannan gutsin gutsin da sai da aka haɗo soje guda ɗaya, duk wata shirka da wani gunki da ake bautawa da wani kabari da ake zuwa a mai nazar ana bauta masa, duk sai da aka wafi aka shafe su gaba ɗaya, aka tabbatar da aƙidar da manzon Allah ya mutu ya bar saban su akanta. Duk albarkacin mene? Haɗuwar malami mutumin kirki mai da'awa ingantacciya da kuma mene basarake wanda ke son gaskiya. Shine yanzu ka ga na cikin jin daɗi da ni'ima sakamakon wannan aƙida ta riƙe ta addinin musulunci. Har yau ƙasar Saudiya, in ba malaman su zama tsorata ba, malamai suna da ta cewa a hukumar ƙasar Saudiya. Ba kuma wata ƙasa a duniya kaf da ke taimakon addinin musulunci irin ƙasar Saudiya. In kuma akwai ta a faɗa mun ji. Shine Malam Albani ke cewa ko da mu Wahabiyawa ba mai komai ba, sai haɗa kan musulmi da muka yi a Makka da Arafa da Ka'aba da Arafa, wala mu musulmi wani abu. A wancan lokacin ka zo Ka'aba, wannan sai su jira limamin Shafi'a ya gama sallah, yan Hanbaliya su kafa tasu. Arfa ga limamin a Arfa, ga limamin yan Shafi'iya, ga limamin kaza, ga limamin kaza. Amma albarkacin wannan da'awa ta salafiya aka daidaita, zama limamin Arafa guda ɗaya ne, limamin Makka guda ɗaya ne. Kuma na tabbatar maka wannan 'yan ɗariƙun da za su samu dama cewa za su yi sai sun nasu limamin daban. To wargi wuri ke samu.